حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Wa qara Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya karanta, yana karantawa ya ce amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin gasba. Can cikin da za mu zo mu karanta cikin Qur'ani, ya ce akwai wani sarki yana ansa kowace jirgin ruwa na ƙwarai, yana karɓe ta, yana kwacenta. Amma gulamu mu fakana kafiran. Abdullahi bin Abbas yana karantawa, ina zo karatun Qur'ani sai ce fa ammal gulamu fakana kafiran, wanda babu cikin qira'an da muke karantawa. Wa kana abuwahu mu'minaini. Thumma qala li Sufyan sami'tuhu minhu marrataini. Naji wannan hadisin daga Amr bin Dinar har sau biyu. Wa hafiztuhu minhu, ne har da ce shi. Kila li Sufyan, sai ce Sufyan bin Uyayna, hafiztahu qabla an tasma'ahu min amrin aw tahfazuhu min insan? Ka har da ce shi kafin ka ji shi daga Amr bin Dinar ko daga wani mutum ka har da ce shi? Qala wa mimman ahfazuhu wa rawahu ahadun, arawahu ahadun an amrin gairi. Ai wannan hadisi in ba ni ba babu wanda ya rawaito shi daga Amr bin Dinar. Sami'tu minhu marratayn aw thalathan, na ji wannan hadisin daga shi so biyu aw so uku. Wa hafiztuhu minhu, sai na har da ce shi. Kun gana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba mu labarin abin da aka yi ba ko a labarin ansar da Annabi Khidir ya ba Annabi Musa. Za mu zo mu karanta ta a cikin Qur'ani. Wasu mutane suna cewa Khidir ɗin nan waliyi ne, don haka waliyi ya fi annabi. Amma abin da ya fi inganci shine Khidir ɗin nan shi ma annabi ne, an ba shi annabta domin wa'ancan dalilan da muka faɗi. Na farko ya ce allimni mimma ullimta, da abin da aka sanar da kai, abin da Allah ya sanar da kai, rushda. Kuma can za mu ji zai cewa hadha min rahmati rabbi, wannan daga rahama Ubangiji na ne, wanda yake nan nuhin wahayi ake ce ma rahama, wahayi ake ce ma rahama ta Ubangiji. Wasu na cewa wannan Khidir yana nan zaune, yana nan da rai lafiya lau, wani na jana har Jidda an ganai. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan Annabi Khidir ya rasu. Inda bai rasu ba, ba zai ma yiwu ya zan bai rasu ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya ga Umar da Attaura sai ce inda Musa na nan, ya ce kana karatu Attaura, gani gaban ka, ga Qur'ani da aka bani, da Annabi Musa na nan ma wasi'ahu illa tibai, babu yadda zai sai ya zo ya bi ni. Annabi Musa ya bi Annabi Khidir. Annabi Khidir bai zo yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ba, bai zo a hadisi ingantacce ba, ya zo a hadisi da'ifi. Inda yana da rai da dole zai zo yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Sannan kuma Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya wani mutum kafin kai ba. Ibn Hajar ke kawo wannan hujja, dalilin da ke cewa Annabi Khidir ya rasu, Annabi Allah yana ce ma Annabi kafin kai ba mu sa wani mutum ya zai tabbata ba. Don haka shi ma da ya rasu, ya rasu kenan, shi ma ba a sa mai tabbata ba. Wa hadithu Ibn Abbas, da hadisi Abdullah ibn Abbas, Annabi sai sai ke cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan illa akhadha alaihi al-mithaq. Allah ba aiko wani annabi ba face ya riƙi alƙawali ga rai. La in ba'atha Muhammadan wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansurannahu. Cewa in an ka aiko Annabi Muhammadu, wannan annabi na raye, sai ya je ya yi imani da Annabi Muhammadu kuma ya nasartar da shi, ya taimake shi. Akhrajahu al-Bukhari. Wa lam ya'ti fi khabarin sahihin, bai zo cikin hadisi ingantacce ba, annahu ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala qatala ma'ahu, kun bai jihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa qad qala alaihi salatu wassalam yawm Badar, kuma cikin dalilan da ke nuna cewa Annabi Khidir ya rasu baya nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya randa aka yaƙin Badar ya ce Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba, ya Allah wa'annan mutanen da aka gabana in an halaka su, la tu'bad fil ardi, ba mai kuma bauta ma bayan kasa. Kaga inda Annabi Khidir na nan da za a ce yana nan zai bauta ma Allah. Ina fata mun fahimta ko? Wannan duk abin da ya ce falau kana al-Khidru mawjudan, Ibn Hajar ke magana cikin Fathul Bari, ya ce da Annabi Khidir yana nan da rai lam yasi hadha an-nafi, da wannan korewar da Annabi ya bata inganta ba, da za a ce Annabi Khidir yana nan mawjudan lama hasana hadha tamanni. Kuma da Annabi kuma ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin dalilan da ke nuna cewa Annabi Khidir ya rasu, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rahimallahu Musa, ya ce Allah ya wa Annabi Musa rahama, lawadidna law kana sabara, mun dai so da yayi haƙuri hatta ya kussa alaina min khabarihi ma, da ai ta ba mu irin wannan labaran na Annabi Khidir yayi ta abubuwa. Sai ce falau kana al-Khidru mawjudan, inda Annabi Khidir yana nan raye, lama hasuna hadha tamanni, da wannan gurin da Annabi yayi da bai yi ba, wala ahdarahu bayna yadayhi, da Annabi zai kira shi gaba ne ya ce ita ba mu labari da ya za a yi, wala arahul ajaib, da ya ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi abubuwan mamaki. Wa kana ad'a lil iman al kafarati la sima Ahlul kitabi, da wannan ma zai hisa kafirai su musulunta, a ce ga Khidir ɗin nan na Annabi Musa ya zo, musamman Ahlul kitabi da aka aiko Annabi Musa inda suke. Saboda haka Bai inganta ba. Waja'a fi ijtima'ihi ma annabi sallallahu alaihi wasallam hadithun da'ifun. Ya zo cewa ya haɗu da annabi, amma hadisi ne da'ifi. Akhrajahu Ibn Adi min tariqi Kathir bin Abdullah bin Amr bin Auf an abihi an jaddihi. Ya zo cikin hadisi da'ifi cewa Annabi Khidir ya haɗu da Annabi Musa, inda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Khidir yana da rai, da ba zai je ya haɗu da wani wali ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai haɗuwa. Tunda babu hadisi ingantacce da ya ce ya haɗu da Annabi Musa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle lalle bai da rai, don da yana da rai da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai mu kuma Qur'ani mu ji a kissar take, kuma karanta mana ayoyin da ka karanta, Allah ramma.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Allah ya ce wa iz qala Musa, ai ko ya kai annabi ka ambatan musu lokacin da Annabi Musa ya ce li fatahu, ga saurayin shi, shine Yusha bin Nun, kamar da muka karanta cikin Sahih Bukhari, ya ce la afrahu, bazan dakatar da tafiya ba, bazan tsaya daga tafiya ba, hatta abluga majma'al bahraini, har sai na kai majma'al bahraini, ai multaqa bahri Rum wa bahri Faris, inda gulbi na Rum da Faris suka haɗu, mimma yalil mashriq, na can wajen gabas, abin da a can gefen gabas. Hatta abluga majma'al bahraini aw amdiya huquba, ko kuma in ci gaba da tafiya lokaci mai tsawo, mu ta tafiya huquban ai daharan tawilan, lokaci mai tsawo mu ta tafiya, amma dai ba zan tsaya ba sai na kai wannan wurin. Falamma balaga majma'a bainihima, lokacin da su biyu Annabi Yusha bin Nun da Annabi Musa suka kai inda gulbin ya haɗu, nasiya utahuma, sai suka mance kifin su. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai kifin ya bi gulbi, fattakhadha sabilahu, ya ɗauki hanya ta, fil bahri saraba, ay yattafi bisairi, yayi ta tafiya cikin gulbin irin tafiya ta hanya wadda aka gani aka gane kufanai. Falamma jawaza, lokacin da suka wuce wurin, ya zo mana cikin hadisi wanda ya wuce mu yanzu cewa dare da yini ne ko. Qala li fatahu, sai Annabi Musa ya ce ma wannan saurayin nashi Yusha bin Nun, atina gada ana, kawo muna abincin mu mu ci, laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika mun haɗu da wahala a wannan tafiyar tamu. Yaushe suka haɗu da wahala? Lokacin da suka wuce ina inda aka umurce su ko, kamar yadda annabi ya ba mu labari yanzu hadisin mu gama karanta a cikin Sahih Bukhari. Qala ara'aita idza waina ila sakhrati, sai Annabi Yusha bin Nun ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, shin baka sani ba, shi in baka labari lokacin nan da muka je inda wannan babban dutsen, fa inni nasitul huta, na manci kifin wurin, wa ma ansanihu illa shaytanu an azkurahu, babu abin da ya mantar da ni shi sai shaytan ya mantar da ni in tuna. Wattakhadha sabilahu fil bahri, sai kifin ya ɗauki hanya ta cikin gulbi, ajaba, za abin mamaki. Qala dhalika ma kunna nabgi, sai Annabi Musa ya ce ai wannan shi abin da muke nema. Fartadda ala atharihima, sai suka dawo suna tafiya gurabunsu inda suka wuce suka biyo hanya, kasasa, suna ta hira suna ta ba da labari. Sai Allah ya ce me?
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Allah ya ci gaba da mamu labarin sai ya ce fa wajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, wanda mun ka ba rahama daga wajenmu, watan muka ba shi rahama daga wajenmu, muka ba shi annabci kenan. Wa allamnahu min ladunna ilma, muka ba shi ilmi daga wajenmu, shine ilmin annabta, ba wani ilmi min ladunni ba da wani kawai yake samu ya kasance ya fi annabi, ba gaskiya ba ne. Babu wanda ya kai daraja sahabbai bale daraja annabawa. Haka wa allamnahu min ladunna ilma, ilmi ne na annabta Allah ya bashi. Fa wajada abdan min ibadina huwa Khidir, huwa Khidir, kamar Shaka Baka Gumi ce atainahu rahmatan min indina nubuwatan fi qawlin wa sahahu jama'atun wa huwa aqwa. Wannan da ya ce atainahu rahmatan min indina nubuwatan, ana nuhin annabci fi qawlin ga wani zancen malamai. Wa sahahu jama'atun, kuma da yawa cikin malamai sun ce wannan shine kauli mafi inganci, wa huwa aqwa, kuma shi yafi ƙarfi. Tayyib. Wa wilayatan fi akhar, wasu malamai sun ce wali ne kawai. Wa alaihi aktharul ulama'i, mafi yawan malamai suna kan cewa wali ne, amma kauli mafi inganci mafi ƙarfi shine cewa annabi ne. Qala Shaykhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani fi sharhi ala Sahih al-Bukhari. Ibn Hajar al-Asqalani, Shaykh Abubakar Gumi yake cewa Shaykhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a sharhin da yawa Sahih al-Bukhari Kitabul Ilm, ya ce waqtulifa fil Khidir, malamai ko Khadir, malamai sun yi saɓani akan Khadir, ana karantawa da bi fatahil kha. Malamai sun yi saɓani game da Khadir, a huwa nabiyyun, shin annabi ne, aw rasulun, ko manzo ne, aw malakun, ko mala'ika ne, aw waliyun, ko waliyi ne. Wasahihu, zance mafi inganci, annahu nabiyyun, shi annabi ne. Waqtulifa fi hayati, an yi saɓani game da rayuwa tai. Wal jamhuru ala annahu hayyun ila yawmil qiyamati, mafi yawa suna ga cewa yana nan raye har zuwa ranar alkiyama, li shurbihi min ma'il hayati, domin ya sha daga ruwan da ake ma'ul hayati. Wal mu'tamadu, amma abin dogaro in dalili ake buƙata, kauli mai hujja, annahu mata, cewa ya mutu. Li qaulihi ta'ala, domin cewa da Allah ya wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, kafin kai ba mu sa ma wani bawa ya tabbata ba, domin wancan dalilan da na karanta muku. Haka abin da yake a amana take ta ilimi. Kun ga za a kawo maka dukkan kaulin guda biyu kuma a fayyace maka, ma a gaya maka ga wanda ya fi inganci, ba a ɓoye ɗaya ba ko a nuna maka ɗaya ɗaya ne. A Shek Abubakar Gumi sai kawo maka dukkan kaulin guda biyu, masu cewa waliyi ne ya kawo ma, masu cewa annabi ne ya kawo ma, kuma ya kawo maka hujja ta cewa annabi ne ba waliyi ba ne. Ya ce yana da rai ko bai da rai, ya kawo maka jamhur sun tafi akan cewa yana da rai, amma wal mu'tamad, abin dogaro wanda adda dalili, shine cewa ya mutu. Dalili kuwa Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya ma wani kafin kai wani mutum ya kasance yana da rai ba tabbatacce. Akwai ƙarin hujja akan haka, hadisi ne tabbata cikin Sahih Muslim. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin rashin lafiyar rasuwa, ya ce kun ga yau ɗin nan bayan shekara 100 da za su zo babu wani wanda adda rai yau wanda yana da rai bayan wannan lokacin. Bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda zai yin rai ba shekara 100. A ce da rasuwar Annabi shi ga ya rayu shekara 100, babu wanda ya samu haka. Akwai sabon kakkar rudu, akwai sabon da suka rasu sun yi shekara 120, amma ko da Annabi ya rasu, kamar Anas shekara 110, amma ko da Annabi ya rasu suna da shekara 20. Ka fahimta ko? Don haka nawa suka yi bayan Annabi? Sun yi shekara 80 ne ko 90 suka yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu babu wanda ya yi shekara 100 bai rasu ba. Hadisi yana nan cikin Sahih Muslim. Haka ko aljani ya zo ya ce shekara ta 400, ce ƙarya kake, ana rukuya. A ce akwai hadisi cikin Sahih Muslim da shi ake ƙaryata su wannan hadisin. Ya ce tun lokacin Annabi Musa nake, a ce ƙarya kake yi. Annabi sallallahu ya ce bayan ya rasu babu wani da zai shekara 100, Iblisu kawai aka istithna'i, domin shi kuma ayat Qur'ani ta yi istithna'i ne. Amma ko mutum ko aljani da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 100 babu wanda annan yanzu yake nan. Kuma da wannan hadisin malamai suke amfani wajen gane sahabi. Bayan Annabi ya shekara 100 in mutum zai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce ya kuma ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ga hadisi kwata kwata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan rasuwa ta, bayan wannan yinin babu wani abu da adda rai da zai shekara 100 yana da rai. Kun ga Khidir in yana da rai ma wannan lokacin ya riga ya rasu cikin wannan shekarun 100. Tayyib. Allah tabaraka ta'ala cewa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mai hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda. Mun ji cikin hadisi ingantacce da suka yi da ya mai sallama Sai ya ce mai, anna bi ardika salam, kai kuma ina ka iya sallama, garin ku an iya sallama? Sai ya ce mai ni ne Musa. Sai ya ce mai Musan bani Isra'ila. Kasancewa shi ma annabi Khidir bai san gaibu ba sai abin da aka sanar da shi. Bai gane wani Musa ba ne, kuma bai san ashe ya iya sallama ba. Don haka qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Da kuma cewa ai wali ne, shine babban wali, ashe bai san gaibu ba. Ga yana tambaya Annabi Musa, annabi ardika salam, ina ka iya sallama, ashe garin ku ana sallama? Yana tambaya ce, ya ce ai sai da ya gaya mai shi Musa ne. Yace wani Musa, Musan bani Isra'ila. Sannan ya gane, bai gane cewa Musan bani Isra'ila ba ne sai da Annabi Musa ya gaya mai babu wanda ya san gaibu sama da ƙasa sai Allah. Aisha radiyallahu anha, na Aisha tana cewa abubuwa guda uku duk wanda ya faɗe su yawa Allah ƙarya. Hadisi na cikin Sahih Muslim, cikin su Kitabul Iman, cikin su tace wanda ya ce maka akwai wanda ya san gaibu ba Allah ba, ya yi ƙarya, yawa Allah ƙaryan ƙarya. Qala Annabi Musa, qala lahu Musa, Annabi Musa ya ce ma annabi Khidir, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, shin ko zan bi ka ka koya min cikin abin da Allah ya koya mana shari'a? Qala, sai annabi Khidir ya ce innaka lan tastati'a ma iya sabra, kai fa ba za ka iya haƙuri da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ya za ka yi haƙuri ga abin da baka da ilmi, abin da baka kewaye da sani ba? Qala satajiduni insha Allahu sabiran. Sai Annabi Musa ya ce mai insha Allahu, ya ce ma annabi Khidir za ka same ni mai haƙuri. Annabi Musa bai yi gajarta haƙuri ba domin abin da ya saba ya gani. Ko kai kaga abin da ka saba, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisanihi, wa lam yastati fa bi qalbihi. Don haka dole ka nuna cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Wa'azi annabi yayi. Qala satajiduni insha Allahu sabiran, ya ce insha Allah zaka samu mai haƙuri. Wala a'si laka amra, ba zan saba al'amarinka ba, ba zan saba umarninka ba, yadda kace haka za a yi. Qala fa in ittaba'tani, sai annabi Khidir ya ce ma Annabi Musa, to in ka bi ni, fala tasalni an shay'in, kada ka tambaye ni komai, hatta uhditha laka minhu dhikra, sai in ni baka labari na yi. Sai ka yaya akan
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya da Annabi Musa da annabi Khidir, hatta idza rakiba fi safinati, har sai da suka hau jirgin ruwa. Mun ji suna tafiya aka ɗauke su ba da jinga ba ko wani ya zo mana cikin me shi. Kharaqaha, sai annabi Khidir sai ya fashe, ya kece, ya fashe, ya hude wannan jirgin ruwan. Qala, sai Annabi Musa ya ce akharaqtaha lituriqa ahlaha, yanzu kana hude jirgin ruwan nan domin ka nutsar da mutanen da a ciki. Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da wani abu imran, ai aziman munkaran. Sheikh Abubakar Gumi ya ce ana nufin wani abu babba abin da ake inkari. Warwiya, Sheikh Abubakar Gumi ya ce an ruwaito annal ma'a lam yadkhulaha, cewa ruwa ba su shiga wannan jirgin ba, duk da ya fashe dai an yi ne domin a koya muna, amma ruwa ba su shiga cikin jirgin ba. Qala alam aqul laka, sai annabi Khidir ya ce ma Annabi Musa, shin ban gaya maka ba? Alam aqul laka, shin ban gaya maka ba? Qala alam aqul innaka lam tastati'a ma iya sabra, shin ban ce kai ba za ka iya haƙuri tare da ni ba? Ai na gaya maka. Wani na nawa kenan? Na farko in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Qala la tu'akhidhni bima nasitu, ya ce kakka riƙe ni da abin da nin mance, wala turhiqni min amri usra, kada ka riskar da wahala ga al'amarina. Mu karanta wannan aya uku sai mu gama da su. Bismillah.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Akwai wannan, akwai na gaba, don haka ne ya kamata mu dakata sai gobe mu tashi nan a abu na biyu da Annabi Musa ya sa wa annabi Khidir. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Sai akwai tambayoyi sai mu ansa wanda muke iya ansa.
Allah Ubangiji ya saka mana da alheri da kuma.
Ya bashi wani abu da mallakar wata mace.
A 2018 wani ka zo wani malami ya bashi abin mallakan mace? Ai kuwa sa abin mallakan mace, ka je ka nemi kuɗi kawai ka gama mallakan mace. Ai wannan an wuce shi. Allah, a da ake cewa da mace da kuɗi, yanzu an bacewa mace da kuɗi, kuɗin kuɗi kawai, mata shigewa suke ciki. Don haka wannan yayi wauta sosai, in ya zai ta daidai ba ga mallakan mace. Ga matan suna ta neman mutane ma ko ina da ko ina ka je wajen da Allah sauwaka, Allah ya tsare mu. Ɗaya, zuwa wajen duk wani malamin duba ko malamin boka a gaskata shi kafirci ne. Man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya zo ga sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo ga malamin duba ya gaskata shi, su ne malamin boka, ko kace arrafan, ko kace najja, ko kace kahinan, ko kace duk sunayen su ne. In wanda ya toga ɗaya daga cikin su ya gaskata su, ya kafirta ga abin da aka sauka sama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ya zo bai gaskata ba, dai ji ɗaya zai yi, kuma ba za a san mai sallah ba kwana 40. Don haka mu kiyaye imanin mu zuwa wajen wayannan da kishiyoyi masu zuwa su kai kishiyoyin su, da mai zuwa ta kai wani namiji tana so ne, wannan ma ya fi kama hankali a wannan karnin da ake ciki. Amma shi ma wanda ya shi yayi kafirci, ba daidai ba ne. Don haka mu ji tsoron Allah mu daina, babu kyau. Wallahu ta'ala alam.
To mai wannan tambaya shi na ba shawara kamata ya samu karatu da aka yi na Ahkamul Jana'iz. Yana so a yi mai bayani game da sallar jana'iza, rufe mamaci, abin da ake aikatawa bayan rufe mamaci. Ya samu kashin ɗin a ƙasar ɗin Ahkamul Jana'iz wanda shi Dr.
Masha Allah.
Jabir ya gabatar su, insha Allah samu wannan cikakken bayani. Yake cewa wannan yake cewa Allah gafarta malam, Allah ya ƙara malam imani da lafiya. Malam, don Allah ina son ka yi min bayani game da wani sanarwa da ake ya watsawa a WhatsApp akan cewa wani likitoci sun yi gargaɗi akan shan ruwa mai sanyi ko abu mai gas lokacin buɗe baki, amma a buɗe baki da abu mai zafi, ma'ana mai ɗumi. Bakin kuma ga ya tabbata cikin hadisi Manzo sallallahu alaihi wasallam idan zai yi buɗe baki ya fi cin abin da wuta ba taɓa ba.
Doctor?
Wannan Allah yana neman ƙarin bayani.
Na farko, babu tanaqud, babu cin karo tsakanin su. Mai sanyi daban, wanda wuta ba taba ba daban. Misali, in wanda Annabi ke ce rudabe ke ci dabino, danyen dabino, ya hadisi ta tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud, yana cin dabino da bai bushe ba, haka yana cin busasshen dabino, shi ake nufi da wuta ba ta taba ba. Ina fata mun fahimta ko ruwa, tunda ba firjin gare ba, kaga ba abu mai sanyi ba ne. Yana da bambanci yanzu da ka ɗauko kankara tana narkewa, ka ɗauko abu da kasa cikin freezer, akwai bambanci tsakanin su biyu. Amma ga likita nan, magana shan ruwan sanyi, doctor. Ba doctor ba? Ko ki ɗaya magana shan ruwan sanyi, to da sai mu tambayi doctor sai mene magana shan ruwan sanyi, sai su faɗi. Amma hadisin WhatsApp kaka yadda da shi. Annabi sai ya gaya mana labarin WhatsApp a cikin Sahih Muslim, ya ce mutum zai zo ya ba da labari, ya ce araftu wajhahu wa nasitu ismahu, na san inda na ɗauko labarin na, amma dai na mance wanda ya sa shi. Shine WhatsApp group kenan. Ya ce ƙarshe cikin abin da zai zo kenan wanda yake na labarin ƙarya, sai mutum ya ce na san wanda ya sa, wanda ya ba da labari, na gane fuska tai amma ban san suna nai ba. Wata yan ce kawo shi bai iya kawo shi. Yau in ka samu labari a WhatsApp group, zaka ce na san group din da na gan shi, ko kuma na san a cikin WhatsApp ne, wa ya faɗi, baka san wanda ya faɗi ba. Kawai an sa labari yana watsawa, ba duk abin da ka gani ga WhatsApp kake gaskatawa ba. Wallahu ta'ala alam.
To tambaya ta ƙarshe saboda lokaci yake cewa idan mutum ya gina sabon gida zai tare, ko akwai wani abu da ya kamata ya karanta da ya inganta a sunna? Sannan kuma ana cewa an fi son a tare ranar Laraba, ko wannan ya tabbata a sunna?
Allah sarki, na taɓa ganin an tambayi ɗalibin Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin, wanda yake shine surukin shi, kuma aka tambaye shi sai ce wallahi ma adri, wallahi ma adri, ya ce wallahi ban sani ba, babu abin da ya inganta. Wata sanne ne wajen malamai da hannu ya burge ne lokacin da yana faɗi, ya ce wallahi ma adri, ya ce wallahi ban san wani abu da ya inganta wanda ake karanta a sabon gida ba. Ya an shiga sabon gida aka gina, bai zo ana karanta wani abu ba. Wanda ya karanta ba za a ci yayi bid'a ba. Abinda bid'a shine a ɗaukai a cikce lalle lalle sai ka karanta aya kaza na sura kaza, ko sai ka karanta zikiri kaza, ko ka karanta abu kaza, shine bid'a. Amma mutum ya karanta, yayi gida ne, ya ce ban in yi walima na buɗe gidana, babu laifi. Walima ta buɗe gida kayi, babu laifi. A lokacin da wannan ya yi gida, Dr. Aidil Karni ya yi gida, Dr. Aidil Karni wanda da littafi La Tahzan wanda muke karanta a rayuwa mai daɗi, lokacin da ya gina gida sai ya gayyato walima. Cikin wanda ya gayyato akwai Bin Baz rahimahullahu, ya gayyato su Abdurrahman al-Ishmawi, su Al-Arifi, su akwai kaset din yana nan. Aka zo aka zamna ana ta yi na audio ne, aka zo ana ta duk wanda ya tashi magana. Bin Baz babban malami ne wanda kowa ke girmamawa, sai ya ce ya fadilatul ab ayyuhal jam'ul kiram ko ayyuhal jam'ul karim, kamar yadda ake cewa your excellency, ladies and gentlemen. In Bin Baz.
Na ce ya mai girma babanmu, ya sauran yan uwa jama'an musulmi, haka suke ta faɗi. Suka yi ta yi, duk manyan manyan mallamai ne fa, manyan manyan mallamai ne suka taru wajen gina, wajen buɗe gidan. Ana ta yi, ana ta yi, Bin Baz yana nan ambaton Allah ɗaya yake, kana ji mace na subhanallah da an ambaci Allah. Haka Abdurrahman al-Ashmawi wani ne mawaki, yayi ta waƙa, yayi ta waƙa, ana jin daɗin waƙa. Shi kuma Bin Baz duk inda aka ambaci annabi cikin waƙar salati ɗaya yake, bai ambaci Allah kawai ganin girman Allah yake yi. Sai da suka gama aka ce yanzu shi zai magana. Bai zo yana magana ya ce wani inda ka ce kaza ba a haka nan, Allah ɗaya ke gaya ma haka, inda ka yi kaza sai kuka ya kama ka in kana saurare. Saboda Bin Baz alim ne rabbani, mallami ne na Allah. A shahid ne kawo muku lokacin da shi Aidul Qarni ya gina gida ya kira walima, kuma Bin Baz yana cikin wanda suka halarci wannan walima, wanda yake shine Allamul Jazira, shine Allamul Jazira, shine babban malami na Ahlus Sunna na wannan lokacin da babu wani malami na Ahlus Sunna face ya fa'idantu da shi, la Albani wala Uthaymin wala wani malami face shine babban malami wanda sun fa'idantu da shi. Su ma da aka gina gida aiki ne ba hujja ba ne, amma dai ana istinasi da ayyukan manya-manyan mutane malamai na kirki cewa inda bid'a ne, kuma babu wanda ya ce bid'a ne gafin malamai. Ibn Hajar, wannan littafin na makaranta Fathul Bari, lokacin da ya yi shi ya gama sai da ya yi walima, shi ma ya yi walima akan haka. Ana cewa daga cikin sahabbai da ya haddace sura ya yi kamar Umar radiyallahu anhu da ya haddace wata sura ya yi walima. Don haka don ka gina sabon gida ka kira ai ma walima ba laifi ba ne, don ka shiga ka karanta Bakara da Ali Imrana ba laifi ba ne, don ka shiga karanta Qur'ani ba laifi ba ne. Amma ya doka ya ce wani ka shiga gidanka ba karanta komai ba, to yanzu an mai sai bid'a, an mai sai wata ibada ce da dole sai an yi. Amma ba dole ba ne, ba mustahabbi ba ne, kawai halas ne in ka yi da wanda ya yi da wanda bai yi ba. Don na gina gida, ka gina gida, ka je ka karanta ma gidanka Qur'ani, ni ban karanta ma ba za ka ce kafi ne ba, don babu wanda ya sa kai ce ka yi, babu wanda ya ce wanda bai yi ba, babu matsala. Yana a babi na ibaha, halas ka yi, ni ma ni shiga ban karanta komai ba, ni ma halas ne yi. Don haka babu wani abu da ya inganta ana karantawa in za a shiga gida. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل